Ban ji daɗi ba da wannan abin da ya faru. Duk ma a rasa ma waɗanda za a kora aiki sai ku. Ubangiji Allah ya rufe asiri. Amma tun da darakta ya ce ku je Ministry of Education, ya kamata ku yi sauri ku je, Hauwa.
In Allah ya da gobe sai mu shirya sai mu tafi ko ba ta.
Haka za a yi,
In Allah ya kai mu gobe sai mu je.
Gaskiya ya kamata ku je. Ya kamata ku je tun da gashi dama ce yanzu ta samu. Allah ya taimake ku. Ni ma kuma duk sallar da na yi zan rinƙa yi muku addu'a. Don aikin da daɗi. Kuma muna zaune kun ɗauko albashin nan za a ba mu 100 da kwabo, ina laifin ku.
Sannu ko?
Eh, sannunku.
Da Allah ofis ɗin director muke tambaya.
Eh, ofis ɗin darakta nan ne.
Da Allah ko yana nan?
Eh, ya je Abuja, amma kuma ɗazu-ɗazu ya waya yana kan hanya.
Yaushe zai dawo?
Eh, in an jima zai dawo, sai dai in za ku jira shi.
Ai sai mu jira shi ko?
Kai, da Allah ku ba baki guri su zauna.
To.
Ku zauna, bismillah ku da guri nan. Wa alaikis salam. Ah, sannun ku da na gajiya. Sannun barka da lafiya da na gajiya.
Ki je gidan su Hajiya. Ki ce ta jira ni, ina zuwa.
Sai kin to? Daman ya gaya min cewar idan kin zo ki shiga ciki ki jira shi. Yana kan hanya.
La sauƙi. Yanzu shi kenan, shi kenan an ce ba ta da wancan za kin ce ta je ina ne, Ministry of Education.
Education.
Yanzu daga nan zuwa can shine ɗauki har yanzu.
Ai kan mutum i tafiya shine yake da ita. Amma bakin da mutum i tafiya ta zama ita ke da shi.
To.
Kuma ministry ai ba kusa bace.
Amma a ce tuntuni, eh, tuntuni din dai mutum dai ba za ka yi magana ba dai a ce ga shi ga magana.
Shi kenan, ga ta nan ma.
Amma alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Gona daga nan. Kin dawo? Hauwa?
Na'am.
Tun yaushe kika bar gidan nan? Hauwa, sai yanzu kuma kika shigo cikin gidan nan. Shikenan sai in sa miki ido. To don Allah da Allah ki saurare ni kyau, na roƙe ki. Na roƙe ki. Don Allah daga yanzu tun inda duk rana ta taki 1:30 zuwa ƙarfe 2 nan in ganki kin shigo cikin gidan nan, kar in ƙara ganin kina waje.
To.
Sai ki shiga ki ci tuwo, ki ci abinci.
Je ki huta, kun same shi?
Baya nan.
Oh, ga wahala ga rana.
Ga wahalar da ni.
Allah ya sa ku dace.
Ki je ki ƙara mata nawa. Na sani da yunwa ta zo ba wannan ba zai ishe ta ba.
Ai ni dai duk tausayin ta nake ji. Duk tana aiki a haka, duk fa wanda aka ce an sallama aiki da ciwo. Da ciwo.
Wasa ta yi da aikin. A to ta yi ta samu kuɗi ta bani. Ni ga ni zan ce ta cika mana wani abu na shinkafa ko na miya. Oh, man da ko wannan yare take gida ko wannan ita ban sa raina sai ta bani wani abu ba. Ban sa ba.
To yanzu me ya kawo wannan zance daidai?
Wai ba din haka da ta yi kirkirin da ta aka sallame ta aiki, ni ba kuɗin abin hannunta nake ba.
Amma ko tana bakin ƙoƙarinta a gidan nan.
Da take baki ba? Ko kin taɓa ganin na ce ta bani wani abu? Shinkafa da ta saya kwanaki ni na ce ta bani? Ko ku gazawa na yi?
Koko da masarin ta kawo rabin buhu shine wani abin aje a gani shine zaki ga mana tana wani abu.
Ba mutum nawa yake aiki ma bai kawo ba.
Kin ga wannan har yau ne. To ya za mu yi? Ai dole mu je.
Salamu alaikum. Dala za ku yi haƙuri domin aiki ne mana yawa, amma ko takarda da ke son ba ku ci.
To ya za a yi?
Salamu alaikum. Ah, kuna da ne? Dala ku yi haƙuri. Ka. Malama, sai ki dan ba mu wuri dan fara ganin ta ko?
To.
Duk da cewa na dan ga takardun.
To.
Sai ki dan dawo daga wannan kujera ko? Malama. Sande? Oh, ku ne kuke neman aikin ko?
Eh.
Ta yi kyau. Kai ki da ba wani problem. Amma dai gaskiya na tabbata kina da kyau.
Me haka ne da Allah?
Me haka kuma? Ke zai ki ganin za a samun kanki fiye da ɗaya. Har nake tunanin yau zan je fati na aboki na mutum sai.
Kai tsaya in gaya maka. Aiki na zo nema ba iskanci ba, ka ji ko? Ka ɗauka irin 'yan matan nan ne da sai kun neme su tukunna za ku ba su aiki? To ka je da aikin ka, ka je ka ci aikin ka. Ni ba abin da zan yi da aikin ka. Ni ba 'yan iska bace, ka ji ko? Wa lafiya? Dala ki rabu da shi.
Me haka?
Ki rabu da wannan, zan miki bayani, mu je.
Ai shi ki sa hijabi in haka kike so. Sai mu kin so kai ku sa hijabi. Amma kwa ta haka kamar doya ku zo ku ce to wallahi mu a nan idan ba banza kawai. Da haka za ku samu aikin kina grade 2. Ki je ki ƙara karatu ma kike so.
Fatima, ka mu ruwa na sha.
Wallahi ni na zauna ma duk mun gaji ban kawo ruwan na manta. Salamu alaikum. Ga ruwa. Fatima, ni ba na so in mance ba. In ga ki aiko miki takarda. Na yi. To, ya ce a baki. Ta. Wannan ruwan ko ya ishe ka?
Ya isa.
Hawa? Kin ga yara ne ya samo min aiki a Katsina.
Allah ya sanya
Amin. Har na ji daɗi wallahi. Shikenan zan tafi, zan koma Katsina. Ya kika shiru?
Ba komai.
Dan da zuwa.
Yau. Ta dawo kuwa?
A ba ta dawo ba.
Ba ta dawo ba. Bari in ga miki wani magana. Yariyar nan abin da take a gida.
Salamu alaikum.
Daga ina kike zuwa?
Daga wajen neman aiki nake.
Neman aiki. Shi ke nan sai a sa maki ido, sai abin da kika ga dama zaki kina wuce wuce kina ce kina neman aiki. Don ki ji da kun da kyau ki ji abin da ke so ga miki. Kar ki ƙara wuce ƙarfe 2. Ban ga ki shigo gidan nan ba. Har je masallaci na dawo. Kar ƙara kai.
Kai haƙuri.
Kinga babu wanki. Kai oki kotawa.
Taka.
To ki ja bakin ki shiru. In kin gama gyara abinci ko ki kawo.
Shige ciki. Salamu alaikum. Sannu ya ina kwana?
Ki jawo ku to.
Fati, kada Tafiya ce. To mu je a raka ki.
Jinan sau uku kana kada ɗana a jarrabawa, ya bana ma zai hwaɗi?
Matsiyacin banza, matsiyacin wata, ku sake shi.
What is going on? Me ke faruwa?
Wallahi ban sani ba, labai, ma dai.
Shi alive yana da
Wannan dai duka ne. Duka ne. To ai ina ganin
Ya to hospital biyu da Allah. I'm inspector. To. Ba ma ga ka da shi kama shi. Kama shi. Sannu. Ya da shi. Sannu. Da Allah hasbi ga mota da Allah to shi a cikin mota da Allah. Tafi da shi asibiti.
Malama lafiya?
Da Allah kai. Da Allah, wa san abin da ya faru? Malam, da Allah. Sannu. Dala, I'm inspector. Dala, ko za ki gaya abin da ke faruwa nan wajen?
Ajiya, kin ce Ali Shehu ne ya yi wannan ta'asa, to yanzu kuma ga Ali Shehu mun zo ya mun kawo shi, amma ya ce shi ba shi bane. Ina so ki daɗa maimaita wannan maganar saboda ya ji da kunnensa. Kin gane ko? Allah kai mana shiru, ba kai muke tambaya ba. Yanzu za mu shiga wannan wanda aka wata ƙasa. Ai, daga asibiti. In so muna son wani ala ya kuma ya tafi mana. Idan
Yanzu ke ki je ki tsaya ki sa ido, ki ce ke kin gani ana ta rigingimu, ke ki tsaya a gurin wai ke shaida. Anya ki wa kanki faɗa fa. Haka za ki ce da ni mana. An nema in buge ki. Aikin banza, aikin wofi. Zai na ki a ciki. Wanda karba ne kai ki. Wallahi a lokacin da muke kara kai namu, in ga miki in wani shaida ta kama ba za mu yi ba. Rake za mu ɗauka mai tasha ka tsere wa shaida. Amma ke kin je kin tsaya. La.
Zuciya kwashe ni in buge ki a banza a wofi. Shaida! Hansatu!
Ibrahim, ya mamanka tana kai ka makaranta ko?
Yana zuwa.
Ina zuwa ko?
Ciki dai ya sauƙi.
Wallahi kuwa. Kwale.
Ai da ma likita yake can Allah da gobe a sallame mu.
Ko?
Insha Allah.
Kin biya ta ne?
Eh, na biya, mun gaisa.
Ba shi ko kin san bai shigo ba.
Ina san.
Ibrahim. Aya.
Ka gaishe da baban waya.
A gane mu? To muna da labarin za a sake ka gobe, za a sallame ka. To amma abin da nake so da kai, kana ji ko? In aka sallame ka gobe, to in har ka tafi 'yan sanda za su zo gurinka, to in muka ji labari. Boy. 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 In har muka ji labarin an sake ka, ka gaya ma'aikata maganan nan, to kaga.
Mana yau. Ya jiki?
A jiki sauƙi.
Ina sauƙi. Wato daman tun ba yau ba muke so Allah ya baka lafiya domin mu tambaye ka akan wannan accident da ya faru a kanka. Malam, ka san wannan bawan Allah na bayana?
Wancan na bayanka? Eh. A ba san shi ba. San shi ba? San shi ba. Ba taɓa ganin sa.
To yalla bai, na ga muku dama shar ne aka muku.
Malam, yanzu ka tafi gida da kai da iyalinka mun sallame ka. Muna son ganin ka, ma tura dawo. Je.
Ga duk wanda kina ke fito. Duk ku fito. Ku zo, ku zo, ku zo. Fito daga nan, fito daga nan. Azatu.
Na?
Sani dai kin san irin matsala abubuwan da ya samu ga gawa ko?
Eh, wannan tsautsayi.
To ba wai ba zan iya zuwa asibitin ba ne. Ke da kika yi fushi kika ce kin fi ni son hakan, kika je kuka gama duk abubuwan da za ku kuka dawo. To an dawo lafiya?
To ai gani na yi ɗadin na kowa ne mai gida.
To na sani.
Kuma tsautsayi ne, kaddara ba inda ba ta samun mutum.
Ban ce da ke ba, ban ce maki komai ba. Na yadda an dai dawo lafiya ko? Kuma Allah ya kiyaye. Irin wannan kuma Allah ya kare. Wannan yar kici. Ya dace ko? Wannan tana mazaunin kanwata ko? Yaro tun daga rarrafe yake miƙewa tsaye. Duk abin da ka nuna masa haka zai tashi da shi. To abin da na fahimta ga Hauwa, zamanin da ici ya yi ƙarfi ba zai tankwaro ba. Tun yana ɗan ƙaramin sa ake lankwasa abu ya tafi a haka, amma in ya miƙe ya yi ƙarfi ba zai tankwasu ba. To tun da wuri kada ta barbaɗa wa wannan. In ba wai haka ba, haka duk ba shi ba ne. Eh, abin ya kai ga haka. Hawa sani dai ya san ke kanwace a gurina. To zama a nan gidan ba zai yiwu mu zauna tare da ni da ke a nan gidan ba. A jiya da ko da kamana. Ya ne magana ne a gaban ana kallo na.
Allah ka bari mai gida.
Eh, mami.
Ba ciki ɗaya ai ba wasa ba ne. In rai ya ɓaci zama ake yi a duba a tauna.
Ai, na ga mutum na tunani na ke. Na zan iya yin wannan ba zan ɗauka ba. A gari a ta yi da ni.
To gaskiya ni ba zan yarda a wata tafi ba gaskiya.
Ba za ki yarda ta tafi ba?
Gaskiya kawo ta tafi. Kaga duk abin nan da ake da gaske kake yi. To ina za ta idan ta fita?
Sai dama, sa nake ban kwana da irin naku na mata ai.
Ba wani ban kwana.
To me kike sa yi?
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To ta tafi ma yi magana.
Ka yi haƙuri don Allah ka bari.
Za ki bata jakar ta
Ka bari don Allah.
Haka bari. Ke shiga shiga shiga. Haka zan yi wani ba ce na yi a gaban yara.
To Allah ka bari.
Za ki sake ta ko To shikenan, shikenan.
Ka bari don Allah.
Na ki jakan ne zan ɗauko miki jakan sai dai ku tafi tare.
Ni kuma?
Na rantse sai ta fita. Na rantse sai ta fita. Za ki bata ko ba za ki bata ba? Saka musu wani. Saka musu wani. Ngo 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 ngo. Ba da ni ko. Jam jam jam. Ah! Ni yanzu an ce yarinya ta fita ke, za ki ce da ni ba za ta fita ba.
To ina za ta?
Ni ke tambaya zo?
Saboda Allah da Annabi kamata Kai mata haka ba.
Da can da wanda take zuwa. Me
Cikin ku ɗaya. Amma ba ta
Ciki na tana ta tafi da nata cikin kar ki gaya mini ba daɗi, kin ji ko? Kun kama kame kame kenan irin naku na mata. Sai abu ya lalace an yi da ni ke ba ke za a zaga ba. Ba za a zage da gemu na a gari ba. Shiga ɗaki. Shiga ɗaki. An yi gaba ko?
A magana ta gaskiya, yanzu dai zan ba ki kuɗin mota ki koma. Idan kika je kika samu Sabi'u, ni ma zan zo daga baya. Insha Allah.
Kawo ai ba irin cin mutuncin da bai min ba, ta uwa ta uba. Har matar shi ma Hajiya Hafsat tana cewa yayi haƙuri ya ƙyale ni. Yace shi ni ba zan zauna mishi a gida ba, na fita kawai, baya son gani na kuma kan na ƙara dawo mishi.
Tunda kin gani ma kaina yanda gurin nake a matse. Ba zan ce ki zo ki zauna nan ba don mu takura ba.
Yanzu haba malam, a ce Sabi'u ya koro ta, kai kuma ka zo nan ka kore ta. To ina za ta sa ranta? Komai ba in ya faru kaddara ne, kuma komai haƙuri ake. Bai kamata a ce ka kore ta, to yanzu ina za ta?
Ƴar uwarki ce ko ƴar uwata? Ki ka zo ki tafi ga kuɗin mota ki tafi. In ni ce ta zo ta zauna nan ba zumunci da zai ba? Eh. Ga 500. Ki shiga mota. Ungo.
200 ki sai wani abu a hanya.
Kai da ba zan zo gida yanzu.
Yanzu saboda Allah yanzu malam ka yi daidai kenan.
Ya ban yi daidai ba.
Saboda Allah yanzu yarinya ina za ta je ta ji sanyi.
To, Allah da iko yake. To yanzu Hauwa, tun da haka ne, ni na ganin kamatuwa ta yanzu mu je in kai ki gida. Don na ganin aka ba sa haƙuri ya ba sa haƙuri ko? Ko ya kika gani?
Haba! Haba! Kai! Ƙarya ne!
Abin da yake faruwa, ni kamar da maka bayani na taimaka mata ne kurum, kuma ina ganin ya kamata a duba wannan abin da yake faruwa ɗin nan. Don fi sabilillahi yarinyar nan na ga alamun ba ta da cikakkiyar lafiya, hankalinta ba kwance.
Ai daga ganin ta ne.
To shine.
Zan ba ki da hankali, ni ina da shi. Yara ƙanana za su ta yawo da hankalinmu? Wani godiya godiya me za miki? Sai baki san abin da ake ba. Kai hakkin san wani siyasa? Ki ɗauko mun wani ki kawo mun gida? A'a. To ku gani abin kuma na sai na gani? Sai ma na sani? Kai! Allah kiyaye. Wannan munafunci da yawa yake.
Godiya ai za ka yi masa, shi ya tafi mu ɗauki kayan mu shiga.
Wa kace?
Hawa. Zo mu tafi.
Fakat.
Sai an je.
To a wata unguwa kuke Hauwa?
Salamu alaikum.
Abba.
Yawa, sannu. Yawa. So shigo shigo.
Wannan wace?
Wannan? Wannan Hauwa kenan.
Dan da Hawa.
A kuma Hauwa za ku ce mata ba, anti za ku ce.
Dan da
Shigo. Zauna zauna zauna. Bari ka mishi kayan, je ka sa ka cikin ɗaki. San da hutawa. Na ga kin zauna ki kaɗai da yara. Hawa, nan gidana ne, a nan nake da zama. Wannan tsohuwar da kike gani kakata ce. Kin gane? Hajiya, ita wanda kike gani kamar da na gaya miki sunanta Hauwa. Wato na same ta ne cikin wani matsanancin hali na matsi da takurwa. Ina ran da nake ce miki zan fita, zan je can gona wajen aikin nan inda muka sa za a yi katangar nan. To na dawo ina tafiya akan hanya kawai sai na same ta a gefen hanya a kwance. Wato ni da abin da ne zato ma ko yan fashi ne ko kuwa wasu ne haka suka tsare ta suka daddake ta suka ƙwace mata kuɗi. Sai na ga a'a, Ashe matsananciyar gajiya ce kurin da rashin lafiya ya sa ta faɗi akan titi. Na ɗauke ta muka je asibiti. To bayan an mata ƙarin ruwa, na tambaye ta muka je gidansu. To gidansu inda take tare suke da yayanta. Shi yayan nata na yi ƙoƙari in ba shi haƙuri, amma mutumin nan kwata-kwata sai yaki, sai na ga kwata-kwata ya ma ƙi ya fahimce ni ba. Iya ta wasu maganganu, wato abin ma ni har ma ba zan iya maimaita irin abubuwan da ya ringa faɗa ba. To ƙarshe da na fahimci dai mutumin nan ba zai taɓa haƙura ba, shi yasa na kawo ta nace to ta zo nan ta zauna a nan gida. Daga nan zuwa wani lokaci har mu ga abin da Allah zai yi. Hawa, ki tashi, akwai ka ɗaki na. In kika shiga ciki akwai ban ɗaki. Sai ki wanka ki canza kayan ki sai ki huta.
Ubangiji ina ƙwalla addu'ata a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina. Ubangiji ina ƙwalla addu'ata a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina. Ubangiji ina ƙwalla addu'ata a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina. Ai dole in yi kuka ga zuciya ta tsuka, ni an yi babu shakka, baƙin ciki cikin raina ya rufe ni, Allahu mai Madina ka agaza wa raina. Fyaɗe gare ni an yi, gumi nake a sanyi, ba wanda ke da shayi, wallahi ba shakka ni gare ni, an aibata ni ya Allah tallafa wa raina. Zama a yau da muni yake gare ni danni, wallahi ni gare ni, su sun kama maye ni, sun ratsa ni, Ubangiji nake roƙo don ya fidda kaina.
Na shige shi, jikina ya yi kaushi, dan ji taushi taushi, shine nake buƙata zuciyata ta ɗan yi saisa saisa sai in ji sanyi na. Kan fa na shige shi, jikina ya yi kaushi, in ɗan ji taushi taushi, shine nake buƙata zuciyata ta ɗan yi saisa saisa sanyi cikin jikina. Raina ya yi baƙi ƙirin da har ni fa na yi shirin macewa da bashiri, amma Ubangiji shi ne ya ce kar mu ɗauke ranmu sai in shi ne ya ce hakan nan. Ubangiji ina ƙwalla addu'ata a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina. Ubangiji ina ƙwalla addu'ata a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina. A sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina, a sa'ilin da na yi sallah taimakawa raina.
Aisha, abinda na shirya. Yanzu idan zan fita da Hauwa za mu fita gaba ɗaya. Domin ina so na kai su ummi makaranta, za mu wuce can ofis wajen aiki na da ita Hauwa. Saboda ina so in haɗa ta da Sirabi don su nuna mata yadda sha'anin aiki yake da ta fara ƙoƙarin yin wani abu a can ofis ɗin. Ai ba wani abu ko?
Ai ba wani.
To za mu tafi. To tashi. Sai mun dawo. Yawwa. Shigo, shigo. Hello. Zauna, zauna, zauna. Zauna, zauna. Yaya aiki? Lafiya lau. Eh. Wannan ka gama ko? Sun gama wannan. Okay. Ya yi kyau. Lafiya ne? Ba ki da problem ko? Yaya, ba wani matsala? Good. So, Rabi, wannan sunanta Hauwa. So ina so ta zauna a wurin ki nan ki ci gaba da koya mata dan ayyukan yadda ya kamata. Kin gane? Hauwa, nan ne inda muke da manage. Kin gane? A wannan ita ce Rabi. Kuma na ga za ki fi shakuwa da ita saboda koyan aikin yadda ya kamata ko? Ga Mr. Alex. Shi kuma tare suke aiki da Rabi. Body is there, ya ce yana aiki shi ma. So ni zan shiga office, Rabi. Ko lan ko? Na gode. Yawa.
Abin da za a yi, ki shirya mu je mu ce fa idan na san kayan abincin gidan nan gaba ɗaya ya ƙare.
To.
Je ki shirya ki fito.
To.
To. Mu je ko?
Salamu alaikum.
Mado.
Umma.
Sai ku ta gudu gararrab gararrab gararrab.
Albishirinki.
A'a. Ya nake ganin ku da kuɗi fala-fala?
Mun ga babawa kan hanya tana tafiya.
Inda muka sai dankali a nan muka gamu da ita.
Awwa?
Eh, ita ma ta je siyan dankali. Da ita da wannan ɗin nan da suka zo ran nan Ibrahim.
Nan To.
Ma sai da ke na naira 5.
Sai sauri suke.
Tare? Allah sarki. Ta murna da kuka haɗu.
Su ma sun sai dankali.
Allah sarki. Kaji.
Na ji mana, ana sani. Ana sani sun sai dankali da kwai. A tana gidan shi.
A'a, ba haka ake zance ba.
Yes. Shigo.
Zan je ɗebo yara a makaranta ne, har lokacin ya goge.
Oh, okay. Sai kin dawo.
Lala na zo.
To.
Abba, ya zai hana tun da yau Lahadi ba makaranta, ya zai hana mu tafi picnic?
Picnic? Hawa?
Na?
Ki ji abin da Aje ce?
Me ya ce?
Wai mai zai hana tun da yau ba makaranta da yamma mu tafi picnic?
Eh to yana da gaskiya. Ya zai hana tun da yau ba makaranta Sunday ne mu tafi picnic?
Wai mu tafi? Wumi? To, Allah ya kai mu yamma.
Yayi gaskiya da ya ce mu zo picnic.
Ni na koya miki zuwa nan aiki. Ni ba abin da nake sha'awa a rayuwa ta irin sanyin da wajen yake da shi.
Gaskiya.
Ruwa ruwa shalele ruwa maraba da lale ruwa garai san raina.
Ruwa ruwa shalele.
Sahiba ke kanki kisan ina ko ɗaki ki sanya ya min raina.
Wallahi kai na ka ɗauki a gajin ka da sauƙi nake biɗa mai mulki a zuciya ta raina.
Ƙaunar kiɗan na gada batun kiran daren da nake da shi ba gaba na so cikar ruhina. Taho ki zo gaggauta, so nake yi ki furta a so ki ɗan siffanta ki jinjina don ƙauna.
Allahu zai saka min tunda ka karɓe min reza da ka ƙwace min rashin tana damuna.
Me kuke ta baba, kar ta kai ku ga gaba ku zo na ɗan dudduba faɗan kuna damuna.
Wai dan fani na karɓa, rezar hannunta na karɓa dan kar ta yanke baba shine take zagina. Ni dai ka bar reza ta, kawai ka bani amata, an bani ita ne kyauta ka bani yayayana.
Tsaya tsaya ya'yata, lafiyar ki ya ‘yanta ne zar ya kakkarɓe ta ruhin kiran bai sona.
Yau baba ni na lura, ba a so na gara, ma tafi na yi kara, an goyi bayan yaya. Haba haba kanwata, baba bai bambanta abin da shi ya kwatanta shi ne fahar rayina. A kulke bar zancen nan, na gaya miki ran nan da shi da ke ‘ya'yan nan, ai duka ɗaya kuke guna.
Ruwa ruwa shalele, mu iyaye lalle
Zo mu je mu jira ka mota ko? A shi ki abba. To mu je. Muna jin ki.
Hauwa? Na'am. Wannan mijinki ne? Hauwa, waɗannan 'ya'yan waye?
Ina jin fa 'ya'yan Ibrahim ne.
To yanzu ke zaman da kike yi a gidan nan na menene? Me ya haɗin ku da Ibrahim da kike zaune a nan gidan?
Fatima, na ji daɗin wannan kalaman naki. A wayannan yara ba ‘ya'yana ba ne. Kuma ni na samu matsala ne da mahaifina.
To Ibrahim, na gaya maka. Auren wannan yarinya a gurinka ya zama tilas. Saboda in ka duba irin abin da mahaifinta ya mana, shi ne sanadiyar yin arzikin mu a nan gidan. Ko baka sani ba? In kuma baka sani ba, yanzu na gaya maka. Saboda haka yanzu baka da mafita. Wannan yarinya ita na zaɓa maka, ita za ka aura.
Yanzu Alhaji, a ce kamar Ibrahim za a yi masa auren dole, ko dai da yake wannan yarinya kanwata ce. Ai bai kamata a ce an matsa masa an masa auren dolen nan ba.
Yadda na ce dai na ce ba ruwanki. Ba magana ki bace. Na ce ka fahimce ni?
Alhaji, sai haƙuri. Ka san sha'anin yaran yanzu ne, abin sai haƙuri.
Me? Wani irin haƙuri? Ni da ma na san tun farko ke kike ɗaure Ibrahim gindi yake mana wannan shigantaka. In ba shigantaka ba, yarinya ce yar mutunci. Ka san background ɗinta. Yarinyar nan ba wani muni ba. Me ya aibin wannan yarinya a gidan nan? Eh?
To ai shan koko ɗaukar rai ko?
To ni dai na gaya muku na yanke hukunci. Sai kai tunani daga nan zuwa lokacin da za ta taso daga ofis ka zo ka same ni ka gaya mu. Ka ji ko? Me yau kuma? Allah sa. Allah sa. Allah sa.
Akan auren ita wannan yar uwatawa sunanta Halima. Domin shi ita yake son aura ko ta halin yaya. Akwai bayanai munana akan na munanan halaye akan shi wannan mahaifi nawa. Domin yana da halayya irin ta bin mata ɗin nan.
Ai ka san Aisha ko sakatariyar mahaifinka?
Eh.
To ai ni kaninta ne.
Okay, eh, na ga alama.
Yanzu ma tana asibiti ba ta da lafiya ne.
Me yasa ta?
Ka san da alaƙa da mahaifinka.
Ha? Na sakatariyar?
Eh, eh.
Da abban nawa?
Ka kuma suna da yaya biyu.
What? Da ita sakatariyar? To yanzu ina yaran suke?
Yara suna gidan yara. Muna da su.
Sanu, zan kira ita. Sanu, sanu, sanu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gajiya.
Ibrahim, daga ofis kake?
A'a.
Fatan ka yanke hukunci akan magana da muke da kai da safe akan yarinyar nan.
A yanzu daga asibiti nake.
Lafiya?
Akwai wannan sakatariyar taka.
Eh, me ya faru?
To wani ne ya zo ya gaya mu. Ya ce mun kun haifi yaya biyu da ita.
Me? Me kake nufi, Ibrahim? Kaga, in mutane na sharace-sharacen su, bai kamata kai ka shiga cikin su ba. Ka manta a matsayin mahaifinka nake? Ya za a yi ma amma irin wannan magana har kai ka yadda? Baka san halina ba ne? Kana ganin ni zan je in yi irin wannan iskancin ne a waje? Eh? To kaga, in mutane na sharace-sharacen su har suka zo suka same ka, kai ka yadda. To lalle na ga alama kai ma za a haɗa da kai a cuce ni, a cuce zira'a ta gaba ɗaya. Saboda haka ba zan yadda ba, ba zan kuma zauna da kai a haka ba. Saboda ka zama haɗari a rayuwata. Abin da ya fi kawai ka kwashe kayanka ka bar min gidana.
Iyayena mata a gida sun ɗauka cewa saboda magana auren wata 'yar uwata ne ya sa na bar gida. Amma abin da ba su fahimta ba akan su wayannan yaran ne. Wannan shine tarihin rayuwata.
Yaushe za ka tafi ofishin ne?
A yanzu ke son tafi. Zan shirya yanzu, zan shirya tafi.
Ibrahim, akwai wani hanzari ba gudu. Wannan yarinyar wanda kai mata taimakon nan, me zai hana ka aure ta? Me zai hana ka aure ta?
To, zan na je ofis dai zan yi tunanin abin da ya kamata, na zo na miki bayani.
Na ga ya kamata dai ka aure ta.
Ya ba komi. Zan je shirya fita.
To, ina ba da sa.
Eh, ni da mutumin ne. Sale, eh. To da Allah in ya zo a ce mashi mu haɗu da yamma. Eh, na gode.
Kai da wace ce ne?
Ba mace bace. Wajen mutumin ka ne. Faruk.
Haji Ibrahim, ina da wata shawara. Da me zai na kawo Hawa?
Gaskiya ne. To amma da ma ai ku ne da abokan shawara.
Ina ga za ta iya mata cika.
Haka ne. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Hawa.
Sannu zuwa.
Yawwa. Zo mana. Zauna. Ya gidan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Na hajiya.
Tana ciki.
Fatima ta zo ne?
Ɗazu ta tafi.
Ok. Amma ke ba inda kika je?
Eh, ban je ko ina.
Ina ganin kin san well, kin san yanzu kusan zan iya cewa lokaci yayi da ya kamata a ce ni da ke gaba ɗaya mu samu abokan zama. Ko? To abin da nake nufi dai anyway, ina ganin ya kamata mu yi aure da ke.
Ka bani lokaci na yi tunani.
Okay. No problem. Zan saurare ki.
Assalamu alaikum.
Lafiya.
Na gajiya. Lafiya.
Lafiya na
Sallallahu ina ne.
Lafiya. Ya mutanen gida? Ya hanya?
Lafiya. Sannu. Sannu.
Ai da ganin ga sanan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya ba problem ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiq.
Alhaji.
Lafiya lau.
Ina wuni? Ina gajiya. Ina nan kalau.
An gode Allah. Ibrahim.
Hello.
Hi.
Yaushe kika zo?
Halima
To na ɗan kwan biyu. To sai an jima.
Okay.
Sai an jima.
Okay, Sadiq.
Hajiya, sai an jima. To Alhaji. Sai an jima.
Yaushe kika zo?
Na ɗan kwan biyu da zuwa wallahi.
Kwana biyu? Hajiya. Shi ne amma baki leƙo ba sai yau. Ina ganin tunda Allah ya kawo ki, ya kamata in dan zaga da ke kiga gari ko?
Ni ma ina ga hakan ya fi saboda daman ban san gari ba.
Hajiya, za mu fita. Kuma suna kai ki gida. Oh, sorry, Hawa. Idan kika yaran na makaranta, ki wuce ofis, zan zo same ki. Ko?
Gogo? Sai an
Hajiya tana da.
Ga hankin ka kama.
Oh, na gode.
Zo mu je. Kai je ka ɗauko da ka je kuma takalmin mai banza.
Sannan ku da aiki. Allah Ibrahim na ne? Bayan na zuwa ga wannan sai a zo. Ina zo Allah ya sa zan karɓa.
Sannan ku da Anti, na Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau. Oga ba ne?
Baya.
Da mu ya je ɗauka yaran makaranta ne.
Ka je, ka jira shi a waje.
Da zan jira shi da shi. Na ji mai.
Gashi na a ofis aka kawo wannan fayil ɗin aka ce ka sa hannu, kuma na ta jira baka dawo ba, shine in taho da shi.
Wannan fayil ɗin ko? Ki aje shi. Gobe zan sa hannu a ofis insha Allah. We'll see.
Ku je ku ɗebo jakunkunan makaranta kuma za ku zo ku tafi makaranta.
Wa alaikum salam.
Sannu Hauwa. Yawa sannu, ina gajiya.
Halima.
Na'am Ibrahim.
Welcome.
Ibrahim.
Hmm?
So nake ka ɗan raka ni wani shopping.
Shopping? All right.
Ibrahim.
Hmm?
Kana fa da aiki da yawa a ofis.
Na sani. Don't mind. Thank you. Mu je ko? Za mu zama je shopping ne sai mu tafi office daga nan. Oh! Sai mu dawo.
To sai Ibrahim.
Hmm?
Yara kuma fa zai kai su makaranta?
Ki sa dole kai su. Sai na dawo.
Hawa, ba wani abin damuwa ba ne wannan rashin lafiyar nasa.
Yana buƙatar isasshen hutu. Saboda haka yanzu na son ki ɗebi waɗannan yaran ku je kuma ku huta. In ya tashi daga bacci, insha Allah komai zai warware.
Ali, Ummi, ku zo, an je sai mu shiga daga ciki.
Aham Hawa, kar ki manta magunguna da prescribing. Lalle in ya watsake ya tashi a samu su ya ringa sha. Zan tafi. Allah ya ƙara sauƙi. To Hajiya, Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Yawa. Ta. Sai yawa.
Hello?
Ibrahim yana nan?
Baya nan. Hello?
Ni ce fa Halima.
Ke wata irin nanatacciya ce, eh? Kin cika naci, an ce miki baya nan baya nan ko dole ki lalla gafara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hawa, ke da Allah an ce miki baya.
Lafiya? A'a da komai. Ina ku lafiya? Menene haka? Ko da mafarki kike ne?
Wallahi wannan yarinyar ce Halima. Kawai tsakar dare sai ta zo gidan nan ko kuma ta bugo waya, yanzu nan ta bugo waya wai tana tambayar Ibrahim. Kawai sai ta riƙa shiga harkokin gidan nan, tana shiga al'amuran gidan nan.
To menene in ta shiga harkarsa? Banda abinki ya riga ya gaya mana duk abin da suke ciki da Halima. To me ne zancen Halima in dai ba kishi kike a kansa ba?
Ba zancen haka ba ne Fatima. Kawai hakurin yarinya sai ta riƙa zuwa gida tsakar dare.
Ke me ya dame ki? Me ya tsare miki zafi akan wannan? Ai ba komai. Ba komai. Shi ne kike ta ɓata ranki har kika kwanta bacci da ita? Ta. Allah ya sauke, wallahi ki cire ma daga ranki, ni ban ga abin kishi ba.
Salamu alaikum. Sannu Hauwa.
Me kika zo nema?
Ke kin ga, ba fa masifa na zo yi da ke ba ne. Na zo in ga Ibrahim ne.
Ibrahim zaki zo nema ƙarfe 12 dare?
Haka na yi ra'ayi.
Har kike ce ma haka kika yi ra'ayi?
Ba shakka. Saboda haka ina yake?
To Ibrahim din baya nan.
Ke kin ga, auren Ibrahim zan yi. Bari ma in gaya miki.
Ni ki ga shi zaki aura? Aikin banza, aikin wofi. Kawai.
Hauwa, me haka?
Ya za ka ce wani me haka? Ya za a yi wannan yarinya ta riƙa zuwa mutane gida 12 dare? Idan kana sa samu zaman lafiya a gidan nan, yarinyar ta daina zuwa gidan nan.
What do you mean? Kin san wannan ko wace ce?
Ko ma wace ce?
Ni ke ga haka?
An gaya maka.
Ni ke ga haka?
An gaya maka.